Ƙudirin samar da dokar bunƙasa tattalin arziki da sha'anin gudanar da gwamnati ta hanyar fasahar zamani ta ƙasa na da manufar yin dokokin da za su inganta hanyoyin amfani da yanar gizo don bunƙasa ci gaban fasahar zamani da samar da ayyukan yi ga 'yan Najeriya. A ƙoƙarin ganin ƙudirin ya zama doka, ma'aikatar sadarwa da bunƙasa tattalin arziki ta hanyar fasahar zamani ta ƙasa na tattaunawa da muhimman masu ruwa da tsaki don ba da tasu gudunmawa ga ƙudirin, inda a jihar Zamfara mahalarta da suka ƙunshi ma'aikatan yaɗa labarai da na shari'a, malaman manyan makarantu, ƙwararru a fannin ta'ammuli da fasahar zamani da dai sauransu suka yi nazari akan ƙudurin tare da yin tsokaci akan abubuwan da ya ƙunsa.
Ita dokar akwai buƙatar a fassara ta zuwa harshen Hausa, saboda akwai mutane da yawa da wato za su yi da ita alhali ba su jin Turanci sosai.
Wanda ya zo ya yi ɓanna, to a diba kwatankwacin ɓannar da ya yi, a yi mai tara daidai wannan ɓannar. Ba a ce ga naira kaza ba. To shi zai sa ko bayan shekara 100 ne nan gaba, wannan doka tana nan.
Da yake bayani akan ƙudurin, wani masanin dokoki Abdulrashid Badmus ya ce ƙudurin na da manufar tabbatar da mahimman sauye-sauye da za su kawo ci gaban tattalin arziki da kuma kariya ga dukiyoyi da mutuncin 'yan Najeriya. Shi kuwa ministan sadarwa da bunƙasa tattalin arziki ta hanyar fasahar zamani, wanda Kayode Pa Kayode ya wakilta, ya ce haɗuwa da masu ruwa da tsakin na daga cikin hanyoyin ganin ƙudurin ya zama doka don amfanin 'yan Najeriya. A jawabinsa, sakataren zartarwa a hukumar bunƙasa bayanai da fasahar zamani ta jihar Zamfara, wato ZITDA, Dr. Habib Abubakar Gajam, ya nanata mahimmancin samar da wannan doka. Dr. Habib Gajam kazalika ya bayyana nasarorin da hukumar ta ZITDA ta samu kawo yanzu da kuma ƙudurorinsu na bunƙasa wannan ɓangare.
Kuma yana tattare da fa'idodi masu yawa wanda in Allah ya sa an yi mu a nan jihar Zamfara za mu amfana da shi ta hanyoyi daban-daban. Kamar misali zan baka ta hanyoyi na bunƙasa su kansu hanyoyin sadarwa na zamani ɗin, abin da ake kira communications and digital infrastructure. Zai kuma ƙara bunƙasa abin da ake kira electronic governance.
Taron na masu ruwa da tsaki dai ya gabatar da muhimman shawarwari da za su inganta ƙudurin don kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Halliru Muhammad Umar,